Jama'a, assalamu alaikum. Za ku kalli labarai daga mujallar Matashiya. Farko ga kanin labaran. Gwamnatin tarayyar Najeriya na duba yiwuwar hana shigo da ƙarfe cikin ƙasar nan. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta ceto wani yaro mai shekara 4 wanda aka yi garkuwa da shi. Wasu 'yan bindiga sun yi awon gaba da wani malamin jami'a da ke koyarwa a jami'ar Modibo ta jihar Adamawa. Kanin labaran kenan, ga cikakkun labaran. A yau muna Asabar 16 ga watan 11 shekara ta 2019 miladiya. Gwamnatin tarayyar Najeriya na duba yiwuwar daina shigo da ƙarfe cikin ƙasar nan. Ministan ma'adanai na ƙasar Olamilekan Adegbite shine ya bayyana hakan yayin da ya ziyarci wani kamfanin sarrafa ƙarafuna a jihar Kwara. Ya ce hana shigo da ƙarfen cikin ƙasar nan zai taimaka wajen haɓaka ƙananan kamfanuka da su miƙe da ma waɗanda suka durƙushe. Sannan ta hakan ne za a samar da ayyukan yi a tsakanin matasa. Ya ce hakan na da matuƙar muhimmanci kasancewar akwai kamfaninnika masu tarin yawa da ba sa aiki, kuma idan aka hana shigo da ƙarfen za su dawo bakin aikinsu, wanda zai taimaka wajen samar da aikin yi ga matasa. Wasu 'yan bindiga sun sace wani farfesa da ke aikin koyarwa a jami'ar fasaha ta Modibo a jihar Adamawa. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Suleiman Nguroje shine ya tabbatar da faruwar lamarin. Kuma ya ce jami'an 'yan sanda na bin diddigi don ceto malamin. Malamin jami'ar Adamu Zata an taɓa yin garkuwa da shi a shekarar da ta gabata, kuma 'yan bindigar suka sake shi bayan an biya kuɗi naira miliyan 2, kamar yadda iyalansa suka bayyana. Wannan dai karo na biyu kenan da aka yi garkuwa da malamin, kuma ba a san inda aka tafi da shi ba. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta kama wasu mutane da suka yi garkuwa da wani yaro ɗan shekaru 4 a duniya. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Kano DSP Abdullahi Haruna shine ya bayyana hakan cikin wata sanarwa da ya fitar ga manema labarai. Mutane biyu da rundunar ta kama su ne Anas Isa mai shekaru 22 da sai kuma Umar Hassan mai shekaru 40. Sun sace yaron ɗan shekaru 4 wato Abdulrahman Dalha, har suka nemi kuɗin fansa naira miliyan 4 daga hannun iyayen yaron kafin su sake shi. Jami'an 'yan sanda na kankace kwabo su ne suka yi nasarar kubuto da yaron a ƙasa da awanni 24. Ɗaya daga cikin waɗanda suka yi garkuwa da yaron wato Anas Isa ya bayyana nadamarsa ƙarara akan abin da suka aikata.
Me sunanka?
Sunana Anas Isa.
Shekarunka nawa?
Shekara ta 22.
A wani unguwa kake da zama?
Zangon Dakata.
Ga ka a hedikwatar 'yan sanda, me kai aka kawo ka nan?
Wallahi ranka ya daɗe, mun ɗauki wani yaro ne aka kawo ni.
Yaron ɗan gidan waye?
Ɗan gidan Alhaji Dalha ne.
A ina yake da zama?
A Zangon Rimi.
To da kuka ɗauke shi a kuka yi da shi?
Ina sawa muka kai shi.
Me kuka kai shi za a yi masa a can?
Ajiyarsa muka kai.
Kuma sannan kuka yi me?
Sai iya ajiyarsa dama muka kai.
Sai kuka yi me kuma bayan kun kai ajiyar nasa?
Eh ranka ya daɗe, he muka nemi da a bamu kuɗi.
Ta ina zuwa gidan kuka aika ko me?
A'a, ta waya ne.
Ba kuka nema a gurin wa?
A wajen Dalha.
Akan cewa ya baku nawa?
Naira miliyan 3.
To ya baku wannan kuɗi?
A gaskiya ranka ya daɗe bai bayar ba.
To yanzu gashi kuna niyyar karɓar kuɗin nan bayan kun ɓoye yaron, an kama ka, da kai da wa kuka yi wannan aika-aika?
Eh ai an fito da yaron dama, ranka ya daɗe, dama da ni.
Da kai da wa kuka yi wannan aika-aika?
Ni da Suleiman ne.
Suleiman wa?
Suleiman Abdullahi shine ƙanin babana wanda ya kawo min yaron.
Shi a ina yake da zama?
Shi a Zangon Rimi yake.
To yanzu ga ka mun kama ka, kuma babu shakka za mu gurfanar da kai a gaban kotu. Shin kana da wata nadama ne?
Eh gaskiya ranka ya daɗe, dama nadamar da zan yi kawai sakamakon ba halina ba ne, kuma ban san yadda abin yake ba. Ina mai neman alfarma da kuma afuwa a wajen iyayen yaron da su duba Allah su yi min afuwa bisa kuskuren da na san na aikata da kuma san zuciya, kuma in Allah da hakan zai zama izina a gare ni. Wanda ko da wani ne na gaza yin Allah da zan ba.
Ka taɓa yin wannan abun ne ko baka taɓa ba?
Tun da nake wallahi ranka ya daɗe ko kaza ban taɓa ɗauka ba.
Menene sana'arka?
Sana'ata aski nake yi.
Aski, kuma ga kanka ba aski.
Wallahi ranka ya daɗe kawai na sha wahala ne.
Iyayenka suna ina?
Iyayena suna Sudan.
Allah ya sauke.
Amin.
Kai ba ɗan ke ɗan asalin wace jiha ne kai?
Ni ɗan ainihin jihar Kano ne.
To iyayenka kuma me suke a Sudan?
Eh neman kuɗi ne Allah ya wa babanmu ɗaukaka kuma ya tafi can yake neman kuɗi, to shine ma har aka tafi da iyayena da kuma sauran ƙannena suna can gaba ɗaya.
Kuma tuni rundunar ta shiga binciken waɗanda ake zargi, kuma daga bisani za su gurfanar da su a gaban kuliya don girbar abin da suka shuka.
Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon labarai daga mujallar Matashiya. Za ku iya bayyana ra'ayinku ko aiko mana da saƙo akan lamba 08096399266. Bari mu karɓi wannan saƙo.
Sabuwar duniya, sabuwar rayuwa. Hanyoyin isar da saƙonni cikin sauƙi.
Talla na da matuƙar mahimmanci, musamman idan aka yi amfani da hanyoyin da masana kuma ƙwararru suka samar.
Kamfani gare ka ko masana'anta.
A kasuwa kake kasa hajarka? Ko kuwa takara ka fito kake neman hanyar da za a isar maka da saƙonka ga al'umma cikin sauƙi?
Ziyarci sashin tuntuɓa na mujallar Matashiya tare da ba su kwangila nan take kaga aiki da cikawa.
Hanyoyin tallace-tallacenmu sun haɗa da sauraro, wato audio a turance.
Ko kuma na kallo, wato bidiyo.
Da ma uwa uba hotunan da ake saka a mujalla wanda ke fita duk wata a cikin harshen Hausa.
Muna da mawaƙa da ma ƙwararrun jaruman fina-finan Hausa, dukkaninsu za su isar da saƙonninku cikin sauƙi.
Za ku iya laluban mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan mujallar Matashiya.
Ko kuma kai tsaye ku neme mu namba 1 kan titin France Road a nan Kano.
Ko a lambar waya 080
9639
9266.
Domin shiga sabon tsarin sabuwar duniya, kada dai ku manta.
Masu iya magana na faɗin
Mai talla shi ke da riba.
Assalamu alaikum mabiya mujallar Matashiya. Muna farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu wanda za su zo kamar haka. Labarai zai rinka zuwa a ranar Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 4 na yamma. Sirrin Matasa zai riƙa zuwa muku a ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare. Sai kuma shirin Rabin Ilimi zai rinka zuwa muku a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Shirin Abokin Tafiya zai rinka zuwa muku 16 ga kowane wata. Sai kuma Zamantakewar Ma'aurata zai rinka zuwa muku ranar Talata da misalin ƙarfe 10 na safe. Girke-girken mujallar Matashiya da Mata a Dangare zai rinka zuwa muku a ƙarshen kowane mako. Shirin Ana Yi da Kai shiri ne da yake taɓo rayuwar al'umma gaba ɗaya, zai rinka zuwa muku a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare. Ku kasance da mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube ko kuma yanar gizo matashiya.com, ko kuma ku same mu a ofishinmu da ke lamba 1 ba France Road ko kuma 11A Galadima Road, ko kuma ku same mu a lambar waya 08096399266. Kasance da mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sada zumunta.
To barkanmu da dawowa. Wasu mutane da ke babban birnin tarayya Abuja sun koka bisa yadda hukumomi suka hana haya da babur mai kafa uku, wato a daidaita sahu. Mutanen da suka bayyana cewa suna shan wahala kafin samun motar haya, sannan wuraren da suke aiki na da nisa da inda suke. Hukumomi a babban birnin tarayya Abuja sun hana haya da babur mai kafa uku, wato a daidaita sahu, a wasu daga cikin manyan tituna da ke wasu yankunan birnin tarayyan Abuja. Sai dai mutanen sun ce hanawar ta zo musu katsam, babu wata sanarwa, kuma hakan ya sa sun ƙara shiga cikin matsi, musamman idan suna jiran motar haya suna ɓata lokaci sosai. Hana haya da babur mai kafa uku a babban birnin tarayya Abuja ya biyo bayan umarnin ministan Abuja, wato Muhammad Musa Bello, yayin wata ganawa da jami'an kiyaye haɗura na ƙasa, wato Road Safety, da masu kula da lafiyar ababen hawa VIO da kuma na Civil Defense. Jami'an 'yan sanda a birnin Riyadh na ƙasar Saudiya sun kama wani matashi da ya yi yunƙurin illata ko halaka wasu mutane uku a Riyadh. Cikin wani faifan bidiyo da ya nuna matashin ɗauke da wuƙa kuma ya nufi wasu mutum uku da ke gabatar da wasa na al'ada, sai dai bai yi nasarar halaka su ba. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan Riyadh ya bayyana cewa maza biyu da mace ɗayan da matashin ya kai wa hari sun jikkata, amma babu asarar rai. Tuni jami'an 'yan sandan suka cafke matashin mai shekaru 33, su kuma mutanen da suka jikkata ana can ana suna karɓar magani. To da wannan ne muka kawo ƙarshen labaran na wannan lokaci, amma kafin mu sallama ga maimacin kanan labaran. Wadda cewa gwamnatin tarayyar Najeriya na duba yiwuwar hana shigo da ƙarfe cikin ƙasar nan. Rundunar 'yan sandan jihar Kano Ta ceto wani yaro ɗan shekaru 4 da aka yi garkuwa da shi. Wasu 'yan bindiga sun sace wani malamin jami'a da ke koyarwa a jami'ar Modibo ta jihar Adamawa. To a madadin dukkanin abokanan aiki, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa sai an jima.